أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin zamantakewa. A darussan da suka gabata mun ɗauko bayani akan abin da ya shahi wato al'ajalatu, wato ita ce gaugawa. Abin da mutum yake yi a cikin al'amuran shi na rayuwa, wato na gaugawa a cikin zartar da hukunci ko kuma zartar da wani abu. Duk abin da za ka yi, ka tsaya ka natsu, wato ka bi shi a hankali, kada ka yi gaugawar wato ɗaukar mataki akan wani al'amari. Mun ji mataki, wato matashiya ta farko akan abin da ya shahi wato gaugawa. Mun ji cewa gaugawa wato al'amari ne wanda yake asalin shi daga shaiɗan ne. Da haka shaiɗan shi ne yake so komai a yi gaugawa a cikin shi. Amma al'amari na Allah, Allah yana so a bi a hankali, a ta cikin natsuwa, wato don a samu dacewa da al'amarin da aka sa gaba. Shi yasa a wani hadisi da Annabi ya bayani cewa wato ita gaugawa daga shaiɗan ne. Duk wani abu da za ka ga ana gaugawa shi, an sa gaugawa cikin lamari, to mahi yawanci shaiɗan ne yake kawo wannan. Shi yake zuzura mutum ya tura shi ga abin da yake na gaugawa ba tare da ya tsaya ya nazari ko ya tunani akan abin da za shi ba. Amma abin da yake na sannu sannu, Annabi ya nuna cewa wato tafiya kaɗan kaɗan, sannu sannu, bi a hankali, al'amari ne daga Allah. Wato wanda yake wannan yana bin tsari da al'amari wanda Allah yake so a bi kenan. Shi yasa a cikin tsari na Allah zaka ga yana gudanar da abubuwan shi a kaɗan kaɗan, tare da yana da ikon zartar da su cikin lokaci guda, wato ba tare da ya tsaya jira ko lokaci mai tsawo ko wani abu ba. Zai iya zartar da abu a lokaci ɗaya kenan. Amma a haka sai Allah kuma ya riƙa tayar da abubuwan shi sannu sannu, sannu sannu, komai yana bin shi wato da kaɗan kaɗan har a kai ga makwarar shi. To kaga wannan za ka ga a kowane ɓangare cikin al'amura da Allah gudanar tun daga halittun shi da abubuwa da suke faruwa a rayuwar duniya, za ka isko ba kai tsaye ba suke faruwa, suna zuwa da sannu sannu, da kaɗan kaɗan suke zuwa. Irin wannan. Da haka sai mutum ya ƙoƙari kowane lokaci ya riƙa ƙoƙarin wato kamanta tahiya a hankali, ya kamanta bi sannu sannu a kowane al'amari. A tahiya yake yi, a wani aiki yake, a sana'a, kasuwanci, a karatu, a menene, duka bi a hankali zai taimaka mishi a duk lokacin da yake gudanar da al'amarin shi na rayuwa, zai samu cin nasara a ciki. Da haka a nan wurin malam yake ce mana a ci gaba da bayani, ya ce tana yiwuwa wanda yake gaugawan nan kila a cikin magana shi zai gaye ta. Tana yiwuwa magana ce yake so ya faɗa, sai gaugawa faɗin ta ba tare da ya tsaya tunani ko nazari ya gano matsayin wannan magana ba. Kawai zai zo ya sa baki ya magana akan wani abu ba tare da ya san wato hukuncin shi ba ko dacewar shi. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, ya ce tana yiwuwa kuma wato rubuta ta ne za shi magana nan. Ta farko idan zai faɗa da bakin shi ya faɗa ya hito ba tare da ya nazari ko tunanin cewa ta kamata ya gaye ta ba. Na biyu kuma zai yi ba magana ya da bakin shi ba, amma ya rubuta ta ne. Ya rubuta a wani wato littafi ko a wani wuri haka. Magana ce a rubuce wadda in aka duba ta tana ɗauke da wata ma'ana. To tana ma'anar nan ba mai kyau ba ce ko bai tsaya ga dacewar ta ba, ya je ya gaye ta. To zai iya wannan. Kenan cikin duk wannan ana samun gaugawa, ko a magana da baki ko a rubutawa. Yace bayan wannan, wato sai ya zama sai bayan ya faɗi magana ko ya rubuta ta, saboda ya gaugawa wurin zartar da magana, sai daga baya ya nadama, ya tunanin cewa abin da ya gayi kenan ko ya rubuta bai dace ba, ya gaugawa zartar da hukunci a kai. Sai koma nadama da kuma da na sani akan abin da ya riga aiwatar, alhali kuma abu ya riga ya tafi, lokaci ya ƙure. Babu zance a dawo baya sake maimaitawa ko sake rubutawa, abu ya riga ya gabata kenan. Da haka sai kuma nadama da da na sani akan abin da ya aiwatar na gaugawa a cikin lamarin shi na rayuwa. Da haka kowane lokaci mutum ya ƙoƙarin wato kamanta abubuwa a cikin al'amuran shi, ya bi su a hankali, ya bi su sannu sannu. To sai yake cewa tana yiwuwa cikin wannan al'amura guda biyu, a rubuta ko a faɗa da baki, za ka iya gaugawa cikin wani abu, abin ya zo maka da wato damuwa da da na sani, wanda kuma ba za ka iya canza shi ba. Da haka za ka iya gani yanzu misali wani hukunci ne zai gai, misali ko da Ɗalibi ko malami ba bai tsaya ya yi saurin wato tsaya ya tunanin akan abin da wato zai biyo baya ba, kila an tambaye shi wani abu sai saurin ba da amsa, ko bai bincika ya ji asalin labarin ba, to zai iya ba da wata fatawa, sai ka zo daga baya sai a ga ba haka ba ne, saboda ya yi gaugawar ba da amsa misali. Ko kuma a ce a'a, shi ma'aikaci ne, yana aiki a wani wuri, sai ya zo aka kawo mishi takarda aka ce sa hannu ko kuma ya rubuta wani labari ko ya rubuta wani abu, bai tsaya ya bincika gano wato daidai da abun ba ko da kuskuren shi ko kuma dacewar shi da rashin dacewa, da zuwa sai ya sauri ya sa hannu ko ya saurin gaugawa wato rubuta abin da ya rubuta. Sai aka tai da takarda ko aka tai da littafi, sai zama abin da ya faɗa ko rubuta akwai wato gyara ko kuma akwai kuskure, saboda ya gaugawa zartar da wannan. To kaga in an ka tai da abu shi kenan, ƙarshe za a tai a zartar da abu, in hukunci ne a zartar da shi, in ma wani abu ne a zartar, sai daga baya kuma sai ga ai ya gaugawa cikin wannan lamarin, bai dace ya saurin ba da amsa ko ya saurin wato zartar da shi ba. To kaga shi yasa tafiya a hankali sannu sannu sai ta taimaka maka a duk lokacin da kake wani lamari sai ka samu dacewar shi. Idan ka bi shi a hankali sai ka ga kamin ka ba da amsa ko kamin ka ga abun ko ka rubuta shi, sai ka yi sa'a ka fahimta ko ka tuno ko ka gano cewa eh, abun nan ba haka ya kamata ka yi shi ba. To sai ka samu damar da za ka iya canza abun, za ka iya tsara shi, za ka iya sake shi ko da ka yi kuskure da farko. Amma in ya zan ka gaugawa wato zartar da shi ya tahi, yana da wa a dawo kuma ka maimaita shi. Wannan dai yana ba mu alamomi da kuma wato masaloli ne don mu gano cewa lallai gaugawa tana da matsala a duk lokacin da ake yin ta. Sannan bi a hankali kuma yana da wato kyawu, yana da sauƙi a cikin al'amura na rayuwa. Wannan mun ji abubuwa guda biyu, na rubuta da na faɗa da baki. To sai abu na gaba. To sai yake cewa so da dama za ka gani a wurare daban-daban wato za a iya samun wannan kasancewar gaugawa a cikin al'amari. Yace a cikin al'amura da dama za ka iya same ta ta shiga. Shi yasa ce ita dai gaugawa ka sani wato kowace iri ce aka yi wato abun zargi ce. Yace so da dama za ka ga wato a wannan zamani wato gaugawa a cikin al'amura daban-daban suna wanzuwa, wato kamar ya ba misali kamar wanda yake rubuta wani labari ko ya magana da bakin shi a cikin hanyoyin sadarwa, musamman wannan zamani da ake na social media, wacce za ka ga mutane suna gaugawa zartar da wani abu ko su rubuta shi ko su faɗe shi da bakin su, sai ya zama sun wanzar da abun, alhali abun yana da gyara, yana da kuskure, ba daidai ba ne, an yi gaugawa faɗin shi, an yi gaugawa zartar da shi, sai daga baya wanda ya abun sai ya dawo ganin cewa ai abin da ya bai dace ba, saboda bai yi bincike ba, bai tsaya tunani, bai nazari ba, bai tabbatar da labari in labari ba ne, kawai sai ya zo rubuta shi a social media ko ya faɗe shi da bakin shi sai ya yaɗa. Abu ya tafi bayan ya tura shi, yanzu duniya ta gan shi, in na ji ne sun jiya da kunnen su, in na gani sun gani da idon su, in na karanta ne sun karanta, wato sai zan labari ya yaɗu, alhali abin da ya rubuta ko ya faɗa ba daidai ba ne, bai tsaya saurare shi da kyau ba ko ya bincike gano gaskiyar lamari da kuskuren shi, kawai sai ya saurin yaɗa shi. Wannan ana samun irin wannan a hanyoyin sadarwa. Shi yasa za ka ga ƙaryayyaki sun yawa a cikin al'amura na social media da yi ma mutane ƙazahi da musu sharri da kuma yaɗa labari na ƙarya, saboda galibi masu wannan wasu ba sa tsaya su bincika labari ko su tabbatar da shi, su gano ingantacce ne ko ba ingantacce ba ne. Kai tsaye da sun ji abu sai su zo su rubuta shi ko su faɗa ko su aiwatar da shi sai su yaɗa. Kawai jiran labari suke su zo su yaɗa. To kaga wannan shine kuskuren gaugawa a cikin al'amari. Ba ka tsaya ka tantance labari, ka ji daidan shi da ba daidan shi ba, sai ka yaɗa shi. To wannan zai kawo matsala, wato a samu wato saɓani a cikin al'amura. Ka zo ka rubuta labari ko ka ga magana, alhali ba haka take ba, sai bayan ta tafi ta bi duniya sai kuma ka gano eh, baka yi daidai ba, ka koma da nadama da dana sani akan abin da ka yi. Yawanci za ka ga gaugawa a cikin rubuta al'amari da kuma wato faɗar shi, za ka ga yana kawo maka nadama da dana sani a duk lokacin da irin wannan ya faru. Sai ka dawo kana ba mutane haƙuri, kana ai baka gane ba ne, baka fahimta ba ne, baka ji da kyau ba ne, ka koma kuma kana so ka gyara abin da ka ɓata, alhali kuma abin ya riga ya tafi ya gabata, da haka gyaran shi yana da wahala. Shi yasa inda ka bi a hankali, ka tsaya ka saurara da kyau, ka fahimta, ka yi nazarin abun, ka bincike shi, ka gano gaskiyar shi da rashin gaskiyar shi, sai ka yaɗa. Amma abin da baka da tabbas, lalle ka bar gaugawa yaɗa shi, ka bari haka tabbatar sa.